أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
An tuna shekaran jiya karatun da aka yi, an yi bayani ne akan li'ani da kuma ƙazafi da kuma cewa a zina ba ta da amfani, tana daga cikin manyan kaba'irori, kuma yin ta yana jaza wa mutum ya samu matsaloli a cikin rayuwarsa, kuma yin ta ba ƙaramin fasikanci ba ne. Saboda haka kuma jifan mutum da ita, a jehi mutum a ce ya yi zina, a mai ƙazafi da ita, shi ma ba ƙaramin abu ba ne ba. Ko da mutum matarsa ce ya jefa ya ce ta yi zina, to Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana yadda za a samu maslaha, a samu mafita tare da an ruha mata asiri, ba tare shi ma a ruha mai asiri. Kuma aka kawo wasu abubuwa muhimmai na sharuɗa ƙwarara aka sanya ga cewa duk wanda aka ce ya yi zina, to sai an kawo wannan shaidu huɗu tabbatattu sun gani, kuma ganin wanda da ƙyar za a samu yadda zai yiwu, ba da wani abu ba a kare mutuncin mutane ƙwarai da gaske. Duk wannan shahida an yi ta ne baki ɗaya. To kuma da aka yi ta, to sai aka zo da hadisul ifk, ma'ana hadisin kirkire, wanda munafukai suka jefi shugaban mu Aisha radiyallahu anha, suka ce gashi abin da ya faru tsakaninta da ita da wani sahabi wanda yake mutumin kirki lafiyayye ko cikin sahabban, to shi ana sara masa, mutumin kirki ne ƙwarai da gaske. To saboda haka sai suka kirkiri wannan kirkire, suka kirkire ta da shi. Mun ja ayoyin muka ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsibuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum ma kasaba min al-ism walladhi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Wannan ayoyin su ne muka ja a duk lokacin da aka karanta su, lokaci ya tafi ƙwarai, to sai aka ja su ba tare da an ɗauki bayani dogo a kansu ba. Ko da yake bayanin da za a yi, shi mai sharhin littafin ya yi bayani dogo wanda in Allah da za mu ɗan bi shi, tunda ba sauri ake ba. Abin da ake buƙata dai an samu abin da aka samu bayani a kan shi. A yake cewa innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsibuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum ma kasaba min al-ism. To shine ya bayani yake cewa abin da ke ifku din, yake cewa ulaika mubarra'una mimma yaquluna. Wa munasabata hadhihi al-aya, munasaba wannan aya da ma qablaha, Gaba gare ta dama an yi bayani akan shaidun zina da ake tabbatar da su da kuma kirkire shi ma ga shi ga yadda yake da hukuncin cewa wanda ya zina ga hukuncin da ake mashi. Aka faɗa cewa Qur'ani ya tabbatar da cewa saurayi a mai bulala 100 a kai shi a bakuntar da shi shekara guda, in kuma wanda ya taɓa yin aure ne a jefe shi har ya mutu. To shine yake cewa to munasaba dangantaka abin da ke tsakanin wannan aya da wannan magana, annallaha shi Allah subhanahu wata'ala lamma zakara ma fi zina, yayin da ya ambaci abin da ke cikin zina shana'a daga aibi wa kuhi da mummunan abu.
وذكر ما يترتب على من رمي غيره به.
Kuma ya ambaci irin hukuncin da wanda ya jehi wani da zina, mutum kawai ya dibi mutum ya ce ya yi zina ko ya ce mai shege shi ba dan halal ba ne, to aka yi hukuncinsa.
وذكر أنه لا يليق بأحد الأمة.
Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ambata cewa ita zina bata ma cancanta ba ga ɗaiɗaikun al'umma, ko da mutum haka nan mai zaman kanshi wanda ba kowa ba, bata dace da shi ba, mummunan abu ne gare shi.
فضلا عن زوجته.
An zaujati sayyidil mursalina, balle ma fa ga matar shugaban manzannin Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Tsira da amincin Allah.
ذكر
Ko matar wace ce ma bai kamata ta yi zina ba, kowane mutum ne ma bai kamata a ce matar ta yi zina ba. To bai kamata irin wannan babban abun ba a kirkira shi a dangana shi ga mata ta shugaban manzannin Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na faɗa cikin hadisi yana cewa ba taɓa samun mata annabi ba, ba ma shi annabi Muhammad ba wanda yake shine shugaban annabawa duka baki ɗaya, ko mata annabi Nuhu da mata annabi Lutu a sun ha'ince su ne wajen addini, amma ba su ha'ince su wajen sha'anin iyali, iyalantaka. Ba taɓa samun mata annabi ta zama tana fasikanci ba. Allah ya kiyaye matan annabawa duka baki ɗaya. Zakara ma ta'allaqu ya amba sai Allah ya ambaci ma ta'allaqu da zalika abin da ya rataye da wannan. An Aisha ta ala Aisha ta bisa Aisha muta'alliqun bil
متعلق بالكذب.
Ya nisanta yana rataya ne da ƙarya.
وقد عقد عليها النبي صلى الله عليه وسلم بمكة، عقد عليها النبي صلى الله عليه وسلم بمكة.
An ɗaura aure da Aisha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka.
وهي بنت 6 سنين.
Tana yar shekara 6.
أو 7.
Ko tana yar shekara 7, to tana yar shekara 7 shi ya yi ƙarfi.
ودخل عليها بالمدينة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare da Aisha bil Madinati, a nan Madina.
وهي وهي بنت 9.
Tana yar shekara 9.
وتوفي عنها.
Ya rasu, lokacin da ya rasu ya batta.
وهي بنت 18 سنة.
Tana yar shekara 18 sadda manzon Allah ya yi wafati ya batta. Amma cikin wannan ɗan zaman da ta yi, irin karatun da ta yi baki ɗaya, har manzon Allah sallama ya ce a riƙi sulusainin a ilimin da ya zo da shi, to an kasa shi uku, to a ɗauki a shi kishi wurin Aisha. Ya karantar da Aisha shi durin a iya samun shi wurin shi, kamar ka ce kashi biyu cikin uku na ilimin addinin da manzon Allah ya zo da shi, to a same shi wurin Aisha radiyallahu anha. Manzon Allah shi ba ta wannan shaida ƙwarai da gaske.
نعم.
A lokacin da ita shugaban mu Khadija radiyallahu anha ta rasu, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance ba shi da mata, sai aka ɗaura mai aure da Sauda ya zama. To bayan ɗaura mai aure da Sauda, sai Allah subhanahu wataala ya aiko mala'ika Jibrilu da hoton Aisha radiyallahu anha. Ya aiko ya ce ka biɗi wannan matai, ka biɗe ta nan cikin nan ciki, a biɗe ta ka sa a biɗo ma ita kowace ce, to Allah ya ɗaura ma aure da ita. Hotonta aka aiko, an ce ga addiko, wani lokaci aka ce an da aiko da hotonta, wani lokaci aka ce ga tahin hannun mala'ika Jibrilu, wani lokaci aka ce ga wani diko. Mu dai yanzu da an ce hoto ai mun san inda yadda hoto yake ko? To hotonta Allah ya aiko mashi. Manzo Allah sun kira wata mata da cikin mata aminansa ya ce ko kin san wannan mata, wannan yarinya, ki je nan cikin gari ki bincika, Allah subhanahu wataala ya kuma da hotonta cewa ya ɗaura man aure da ita, ki je ki gano inda take. Ce ai wannan ba abin ne wace dai abokin ka ce, dai Abubakar ce. Manzo Allah sallallahu alaihi kira Abubakar ya ce ga Allah ya aiko, kana da ɗiya Aisha? Ce ina da ita. Ce to Allah ya aiko ya ɗaura aure. Ce sai da yarinya ce ya Rasulullahi. Ce Allah ya hika sanin yarinya ce, amma ya ɗaura aure da ita.
الله أكبر.
Daga nan aka ɗaura aure tana yar shekara 7. Manzo Allah sallallahu alaihi bai tare da ita ba sai tana yar shekara 9, sai da aka je Madina aka yi hijira. Ita Umma Rumana mahaifiyarta, ma'ana sarkuwa kenan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matar Sayyidina Abubakar, ta ce da annabi ya aure ni, ita Aisha ta ce ta dinga samo abinci haka, muhimmin abinci, kamar taimakon dura, ta ce ci da yawa, ci da yawa, so ake ki mulmuje maza a sauri a kai ki gidan miji, ka gane ko? Ta ce duk wani abu wanda yake mai dan za a ce mai bitima, mai sa kumari, ta riƙa bata abinci, tana cewa ta yi sauri ta ci, ta sauri ta girgije, a kai ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ta saboda haka manzon Allah ya mata lamunin aljanna, ita Ummu Rumana ne. Dan yadda Abubakar ya taimaka, ita ma ta taimaka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce la tasibuhu sharran lakum. Kaga an ɗora mata aure yana ɗan shekara 7, ya tare da ita tana ɗan shekara 8, tana shekara 9, ya rasu ya bar tana ɗan shekara 18. Ashe kaga shekara 11 kenan aka yi kenan ko? Haka ne?
نعم.
Da suka zauna tare da ita. Amma cikin haka ne? Yawa, cikin wannan lokacin aka samu karantarwa ta musamman da yake zama tare da annabi ya sa kwalwar ta buɗe, aka samu karatu, duk wani abu lattijan sahabbai da abu ya gagare su, su taurin Aisha su tambayo ta ya annabi ya ce. Kwarai da gaske. Usbatun minkum, wasu jama'a ne daga cikin ku. Al-usbatu, abin da ke usba.
من 10 إلى 40.
Daga 10 zuwa 40.
نعم. وإن كان من عينتهم.
Ko da ke ainihin su dai.
وذكرتهم.
Da ambatansu.
أربعة فقط.
Su huɗu ne aka ambata kadai, kuma su aka yi mahaddi na ƙazafi.
لأنهم هم الرؤساء في هذا الأمر.
Domin su ne shugabanni cikin wannan lamari. Yana da muminina, daga muminai, walau zahiran, ko da zahiri dai ne har ce musu musulmi ne. Cikin wanda suka yi wannan kirkiran ba kafiri, dukkan su musulmi ne wanda ke ansa sunan musulunci. Ko shi Abdullahi dan Ubay dan Salulan wanda ya kirkira magana ai musulmi ne, amma dai yana daga cikin munafikai. Fa inna Abdullahi.
فإن عبد الله بن أبي.
Domin Abdullahi dan Ubay dan Salula.
من كبار المنافقين.
Yana daga cikin manyan munafikai. Shi munafiki ne da kin kara. An yi ittifaƙin an zaɓe shi, shi ne sarki a Madina. Lokaci kawai ake jira, ɗan lokuta a naɗa shi, a rantsar da shi ya zama shi ke shugaban Madina. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi ya zo. In manzon Allah ya zo, ya kaga magana ta riga ta kuma, sai duk magana ta kuma da harkar Madina sai ta kuma hannun manzon Allah. Wannan abin shi nake ta jima ciwo, yana ganin kamar manzon Allah shi ne har ya samu wannan mulki, tunda annabi ya zo maganan zancen sarauta da komi da ya koma wurin shi. To shi kuma sai ya san yana so a zahiri. An ce in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zanna gaban manzon Allah, sai ya yi huɗu ba Abdullahi, to wannan fa shine annabin mu wanda Allah ya girmama mu da shi, da muna kaza, yanzu kuma mun koma kaza saboda shi, albarkacin shi, yau muna kaza, gashi nan kowa ya dibe shi, wanda ke so ya ga mutumin kirki, annabin Allah, gashi nan ya mai kirari. Amma fa duk a baki. An gane ko? Da ya haɗu da can mutanensa, girmamawa ta zahiri da an haɗe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta lokacin da aka kamo Abbas, mun yi magana da nan, an ɗaure shi, ana neman wanda zai sassafta mashi. Manzon Allah ya ce aka sassafta mai ɗaurin, ya bar jin nishin shi. Kuma sadda aka kamo shi, rigar shi ta kekkece saboda an yaƙi. To shi Abbas yana da jiki, yana da girman jiki. Shi kuma Abdullahi dan Ubay dan Salula shi ma yana da girman jiki. Allah na ce ka annahu khushubun musannada. In ka gansu suna zanne, ka ce wani gungumen ice ne. To sai ɗauko, manzala na neman riga a bashi, sai sauri hiddo tashi ya ce ya Rasulullahi, gashi a ba babanka, bashi. Ya kawo riga shi ya bashi, ka gane ko? Ya ka sa mu Abdullahi ya ce ba zai ban riga in ba babana, riga babana ta kyakkece. Shine ya ɗauko riga shi ya bashi. Shi ma ne dalilin lokacin da shi Abdullahi dan Ubay dan Salula din ya rasu, ɗansa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay, amma kuma yana da ɗa mutumin kirki. Allah ya bashi ɗa na ƙwarai, shi Abdullahi bin Ubay. To ya ce bai manzon Allah riga, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko riga ya bashi, dan saboda ya rama mashi wacce rigar da ya bashi a lokacin da ya bashi ita sadda aka yi wannan abu. La tasibuhu, a qawluhu la tasibuhu, kada ku zace shi sharran lakum, al sharri ne aka yi muku.
Bal huwa khairul lakum, bari wannan alheri ne gare ku. Al mukhadabu bihi, wanda ake wannan magana ana cewa kai zaci wannan abu sharri ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Wa Abubakar.
Da Abubakar.
Wa Aisha.
Da Aisha.
Wa Safwana.
Da Safwan, tasliyatan lahu. Wannan ana ba su haƙuri ne. Ai dukkan musulmi wannan abu ya bata mai rai, a ce mata babban annabin ku a jehe ta irin wannan babban abu, to ai abin mutum zai ji ba daɗi. To amma dai dukkan wanda ya damu ba kamar annabi, kuma sannan mahaifinta shine sai na Abubakar, sannan ita kanta wadda abin ya shafa kai tsaye, ita shugaban Aisha radiyallahu anha, sai kuma wanda aka jefa da sharrin shine Safwan, shi ma abin ya dame shi ƙwarai. Bal huwa khairul lakum, aka ce a'a, wannan abin alheri ne gare ku, kada ku zaci sharri ne. Wani lokaci shi sharri yana iya zama alheri. Shi Allah duk sadda mutum ya ga wani sharri ya same, to Allah alheri yake nufi, inda ba shi ya jawo shi ba. Kai ko shi ya jawo shi, ai Allah na nufin garkare mai wani laifi ne shi yasa, ƙwarai da gaske.
Li zuhuri karamatikum ala Allah.
Dan bai karama ko za ta bayyana wurin Allah.
Wa ta'zimi sha'anikum.
Kuma al'amarin ku zai girmama.
Wa tahawil wa'idi.
Da girmama ban tsoro.
Liman takallama fikum.
Da wanda ya magana irin wannan a cikin ku.
Wasana'u ala man zanna bikum khairan.
Da kuma kyakkyawan zato ga wanda, da yabo ga wanda ya maku zaton alheri. Na wanda duk an sun ko kowa aka ce Aisha an ga an yi wannan magana, mutum sai ce kai, wannan ai bai yiwa, ba yadda za a ce Aisha ta wannan abu, ba yadda za a yi. Sayyidina manzo Allah sallallahu alaihi ya kira Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya ce mai, ka ji abin da ake zargin matata da shi? Ya ce haba ya Rasulullahi, kai da ko kuda bai hawan jikinka, saboda kuda kazanta gare, in kazanta ta taba jikin kuda ana gudun kan kuda ya je ya hau kazanta ya zo ya hau jikinka, Allah ya kare kama kuda bai hawan jikinka. Ya kazanta kuda ma Allah ya kare ta ga ƙyale ka da kazanta mace, mace kazama a baka da ita. To sai ya ce lalle, ya ce wannan magana ba haka take ba ya Rasulullahi. Shi ma Sayyidina Usman ya ce ya Rasulullahi, ni ina ganin saboda inuwar kama Allah ya kare ta ba ta hawan ƙasa, saboda gudun ƙasai kai inda inuwa ka ta gitta ƙasa, ƙasai tana da najasa ko tana da wani abu, inuwa ka ta gitta ta wajen, to Allah ya kare inuwa kama ga barin najasa. To ya za a yi a ce mata mai najasa ta rabe ka? Ai Allah bai yarda ya Rasulullahi, wannan ba haka ba ne. Shi ma Sayyidina Aliyu, kaga wannan sun yi kyakkyawan zato kuma sun yi kyakkyawan yabo. Shi ma Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullahi, hankalinka ya kwanta, wannan magana kawai sharrin munafikai ne da mutanen banza suke wannan maganganun. Kai da kana sallah, wata ran muna tare da kai, muna sallah, da muna sallah da kai sai muka ga ka fidda takalminka, mu ma sai muka hidda takalman mu duka baki ɗaya. Sai da ka gama sallah sai ka ce misa ko ka hidda takalmin ku? Sai ka ce, muka ce ah, mu kai muka ga kana cikin sallah ka hidda takalmin ka, shi yasa mu muka hidda namu. Sai ce to ni mala'ika Jibrilu ne ya zo ya gaya mini, ya ce takalmin na kalkashi akwai najasa, shi yasa na hidda. Ku kuma fa? Sai ce abu gani kawai ka hidda, shi yasa muka hidda. Wata rana ana cikin sallah yana huɗu ba kawai sai aka ga hiddo zoben shi ya yadda, ka gane ko? Su ma kawai sai kowa aka ga yana kama shi cire zoben shi yana, kowa cire zoben shi ya wurgas. Sai ya ce to kuma sa kuka yadda naku? Ce mu kai muka ga yadda naka, shi yasa muka yadda. Ya ce to ni ce mana aka yi zobe na bakin karhe ne yana da kaza, shi yasa na hidda na yadda. Ka gane ko? To ka da su da sun ji annabi yayi magana shi ta kare, ba zancen wani abu. To shi da ya ce abinda ya sanya na hidda takalmi ya ce aka yana da najasa, kuwa suka ce an ya ce to wanda Allah bai ƙyale takalmi mai najasa ma ya aiko ya gaya ma takalmin ka najasa, ya za a yi mace mai najasa Allah ya ƙyale ka da ita? Kaga da amsar da suka ba su. Akwai wani sahabi wanda ake da shi Abu Ayyub al-Ansari, ina da kowa yana jin shi, mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Wata rana ya shiga gidan shi, da ya shiga gidan shi wajen matar shi, da ya shiga wajen matar shi sai ta ce a mai gida, ka kuma abinda ake ta faɗa kan shugaban Aisha matan manzon Allah? Sai ce ƙwarai ko, ai munafici na ta hidi. Ya ce wallahi ko abin ba daɗi. Sai ce wai to zan tambaye ki, ke ina tambaye ki, Yanzu ke ce kika samu kanki tare da Safwan, sai ya biɗe ki da wannan abu, ki aikata? Sai ta ce inna lillahi, ya za in aikata wannan abu? Sai ya ce to ke ma kenan matata. Ka gane ko? Kirkin ki ya kai baki aikata wannan, ina ga matan manzon Allah. Ya ce wannan kirkire ne kawai na munafici. Ke ma baki yi, ina ga ke ma matata. Shi sahabin annabi baki yin wannan abu, ina ga matan manzon Allah. Saboda haka kaga akwai wanda suka yi maganganu masu daɗi, sun san dama da sharri ne ake, bare ma abin ya hito tare da ma'anda suke masu sharrin irin su Abdullahi dan Ubay dan Salula. Kuma ka san shi sharri bai da daɗi, shi yasa ba a san magana sharri. Shi yasa a cikin ɗariƙan mu, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya mana wani kashe da mu mazzama tare da munkirai. In ana hidin magana mara daɗi ta masoyinka gabanka, wata rana in ana hidi gabanka zuciyar mutum tana iya ɗauka fa. An gane ko? To saboda haka shi yasa ka zanna tare da maki, ka yi mu'amala tare da shi, wata ran shi duk sanda ya samu kafa magana za yi mara daɗi. To in ya mara daɗin nan fa aka ji zuciya ta ɗan yadda da ita ko yaya, to matsala fa ta samu kenan. Kaga su annan mutanen kirki ne, su Hassanu, su Misdahu ɗin nan, su ga su Hamnatu ɗin nan, duk mutanen kirki ne. Amma tare da suka zanna da mutanen banza, suka yi magana banza, suka ji sun yadda, har dan sai dan ɗarsu ciki, sai gashi abin ne yana ta bin su har yanzu. Ana ta magana su sun shiga ciki ko? Saboda haka in kai ka yadda kai mutumin kirki ne, to in ka ga mutumin banza wanda bai yadda da mutanen kirki ba, kakka zauna ka saurare shi, kakka zauna ka saurari magana shi, ka ƙyale shi kawai, in ba so kake ba matsala ta same ka kai ma. Allah shi kiyaye mu da zama da mutanen banza. Yake cewa fi gazawatin, cikin wani yaƙi.
قيل.
An ce.
هي غزوة بني المصطلق.
Wani yaƙi ne da aka yi na Banil Mustaliki.
وكانت في السنة الرابعة.
Ya zama an yi wannan yaƙi ne cikin shekara ta huɗu.
وقيل في السادسة.
Aka ce a cikin shekara ta bakwai ne.
وسببها.
Dalilin wannan yaƙi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
بلغه.
Labari ya zo wurin shi.
أن بني المصطلق.
Cewa dai Banil Mustalaki.
يجتمعون لحربه.
Suna tattaruwa za su kawo mashi hari.
وقائدهم.
Jagoran su.
الحارث بن ضرار.
Harisu dan Leraru shine jagoran su.
أبو جويرية.
Shine baban Juwairiya wannan
زوج النبي صلى الله عليه وسلم.
Matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فلما سمع بذلك.
Yayin da manzon Allah ya ji labarin haka.
خرج إليهم.
Sai ya hito gare su.
حتى لقيهم على ماء من مياههم.
Kullum ana ba masu tsaro wanda mas'uliyar tsaro ke hannunsu, kamar yanzu mu muna fama da tsaro ƙasan mu ko? Sai ka ji kullum kullum abin da zaka ji labari an kawo hari gari kaza. An gane ko? Kafin ka ji labarin cewa an kai ma masu wannan abin hari so ɗaya, sai ka ji sun kawo so 10. An gane ko? To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana malamai da yawa sun ba jami'an tsaro da wanda mas'uliyar tsaro ke hannunsu, sun ba su shawara cewa a riƙa tadda mutanen nan inda suke ana kai musu hari. Ba sai sun zo ba sun kawo hari sannan a je a tadda su, a ce za a je a kore su. A'a, in kana da maki, shi manzon Allah da ya ji labarin makin shi zai kawo mai hari. Ko labarin ko na jita jita ne, sai manzon Allah ya amfani da shi. Sai ya je ya tadda shi kafin ya kawo hari shi ya kai mashi. Ka gane ko? To haka ya kamata a riƙa yi. Da an ji labarin cewa wa'annan mutanen za su kawo hari, ko an ji labarin ga wurin da suke, bare ma sai ka na cewa ga inda suke, yan jaridu na zuwa na hira da su, ana magana da su. To me yasa ba a zuwa a tadda su can wai? Eh, a tadda su can inda suke a kai masu hari, akwai kayan yaƙin nan, akwai kayan abubuwan nan ko? Saboda haka kamata ya a sake tsari, tsarin manzon Allah na tsaro, shi bai yadda maki ya kame hari. Kaga koda ya ji labarin za a zo a kawo yaƙin Handak ko? Ai ba kwance ya bai ce to mu dai saurara ko mu tashi mu bar garin. A manzon Allah tashi yayi. Kaga yanzu mu yanzu nan in mutanen mu na karkara suka ji labarin to ga su nan fa sun gito da mashin. Ka gane ko? Sai kawai da a bar garin. Sai da kwashe a bar garin. A shi manzon Allah sai ya tsaya. Me za mu yi mu kare kanmu? Mutane su yi ƙoƙari su kare. To mutanen mu yanzu mutum bai da bindiga, bai da komi, ya za a kare kanshi? Bai da wani kayan kare kai. Kaga kamata ya ce an taimaka musu da wasu dabaru Na yaƙi ko an ba su makaman an ce su ƙoƙari su kare kansu. To saboda haka gaskiya shi manzon Allah bai taɓa haƙuri a kame hari ba. A'a, shi da ya ji maki zai kame hari, shi zai tadda shi ya kai mai hari. To da haka duk sai rinjaye maƙiyansa. Shi maki ba a wasa da shi. Kaga kuma an samu nasara, an ci nasara. Kuma wallahi yanzu haka aka jaraba wannan shawarar, aka riƙa zuwa ana tadda su. Ai sai mutum yana da kwantaccen hankali sannan zai shirya kama hari ko? Kai ka tadda shi inda yake, ka kai mai hari, ka fatattaka shi, ina zai ƙara samun wata dama? Amma mutum ya shirya abin da yake so, ya zo ya kawo hari, sai bayan ya tafi a fargar jaje, suna ina, suna ina, sun tafi, sun tafi, shikenan, to shikenan za a bi su. To kuma shikenan sai ka ja biya ta shikenan. To ya kamata lalle ne a yi ƙoƙari a ɗauki shawara kuma a yi aiki irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk sadda aka ji makiya sun taru ko ana zaton suna wuri kaza, to a je a tadda su a kai masa hari. Aka tadda su a kai masa hari, to kaga an watsa lamarin su kenan kan su kama al'umma hari. Allah taimake mu, su ma Allah taimake su da irin wannan dabara dan a samu cimma mu nasara akan haka da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi mana maganin su.
آمين. حتى لقيهم على ماء.
Har sai da manzon Allah ya tadda su a bisa wani ruwa.
من مياههم.
Wato inda zaka kasa yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda zaka kasa shi 10, kusan kishi 7, ko in ce kishi 7, ba shi ya shirya yaƙin ba ya je kai mutane. Ka gane ko?
Na'am.
A'a, an kawo mashi harin ne. Shi yasa Shehu Ibrahim ke faɗa, yana cewa la'anna nabiyyal Hashim al-Fadar ma gaza bala sadda udwana wa radda lala. Shi manzon Allah ba yaƙi ya kai ba, yaƙi ba. A'a, to sadda manzon Allah ya tashi zai kai. Ba manzon Allah bai taɓa kai mutane hari ba, suna nan bagatatan ya kai musu hari. A'a, sai dai ana shirin a kawo mai hari ya je ya mai da gayya. An gane ko?
Na'am.
Kwarai da gaske.
نعم. يقال له المريسيع.
Ana ce da shi Muraisi'u.
من ناحية قديد.
Daga nahiyar Kadidu.
إلى الساحل.
Zuwa gehen kogi.
فاقتتلوا.
Suka yi yaƙi fa.
فهزم الله بني المصطلق.
Sai Allah ya karya Banil Mustaliki.
وأمكن رسوله من أبنائهم.
Allah ya tattara dukiyar ‘ya'yayensu ya ba manzon Allah.
ونسائهم.
Allah ya tattara matansu ya ba manzon Allah.
وأموالهم.
Allah ya tattara dukiyarsu ya ba manzon Allah.
وردها عليهم.
Ya maida ta gare su. Su ne ai Banil Mustaliki, su ne Juwairiya ko? Ma Juwairiya shi ne Aisha ta ce ban taɓa ganin mata mai albarka ba kawai Juwairiya. Saboda ita da duk an raba matan da 'ya'yan da komi, to sai aka samu ta cikin riba yaƙi, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya aure ta, ya sanya 'yancinta shine sadakinta. Su kuma sahabbai, saboda tana cikin ribatattu kuma an ɗauko ta, manzon Allah ya aure ta, sai suka ce ya Rasulullahi, dukkan mu dukka baki ɗaya mun maida musu dukiyarsu, mun maida musu matansu, ai bai kamata a ce surukanka ba ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
A ce kuma mun bautar da su duka, sai suka maida su duka baki ɗaya. Da shine Aisha take ta ganin mace mai albarka ba, saboda ita wajen mutum dubu nawa suka samu yanci. Su sahabbai saboda girmama annabi, saboda annabi ya auri da Yesu, to shikenan suka ce ai su ba duk abin da aka ba su sun maida musu, duk abin da aka ba su suka maida musu. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda girmama da suke manzon Allah. Ya ce inda aqadi, ya ce kulli na, ma'ana tsakiyata ko a guna jiya cikin sharhi, ya ce da muka zo na manzon Allah yana aji, an aje mutane su ɗan huta, ni kuma ina cikin wannan darbuka. Bayan ina cikin wannan darbuka, ma'ana ɗaki nawa, to ina zowa na je na gama wasu abubuwa, na je bakin gari can wajen inda mutane suke, na yi buƙata ta, na dawo, sai na lalaba wayana, sai na je abin wayana ya cire can wurin. To da ya cire can sai aka ta je ta biɗo. Bayan ta tana biɗa, to sai aka zo aka ɗauki kayan aka tafi. To shi ne zai ba mu bayani nan. Wa kana min juz'in.
وكان جزء أظفار.
Ya zan wani yanki ne da na akaihun wani abu.
وهو الحرز اليماني.
Shine hirzul yamani galib kimati, mai tsada ne, yana da tsananin tsada ƙwarai.
وكان أصله لأمها.
Asalin shi ya zama na mahaifiyarta ne.
أعطته لها حين تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wannan tsakiya ko wannan murjani ko wannan zinari da ya ɓace na mahaifiyarta ne, ita ta bashi ita, ita ta ba ta shi lokacin da ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقيل لأختها أسماء.
A'a, aka ce sanda za ta yi zai tafiya ta auro shi wurin ƴan uwarta Asma'u. Fajalastu.
قوله فجلست في المنزل.
Ya ce to da na dawo na tadda duk ayari ya tashi, To sai na zauna daidai inda nake. Al'ada mutum mai hankali in ya je ya rasa abu bai gan shi ba, yanzu ita ai abun wayanta ne bace, da ta koma wurin sai ga ta tadda ko. To ita ma sai ta ga tunda in aka je ba a ganta ba, ita ma ai dawowa za a yi daidai wurin, sai a ce a koma wurin kila a tadda ta. To in ta tashi ta kama tafiya, ita bata san hanya ba, ai kaga akwai matsala ko? To shi yasa sai ta tsaya daidai nan wurin.
Allazi kuntu fihi.
Wanda nake cikin shi.
Wa hadha min husni aqliha.
Wannan yana daga kyakkyawan hankalin shugaban mu Aisha.
Wa jawdati ra'ayiha.
Da kyakkyawan ra'ayinta.
Fa inna min al'adabi.
Domin yana daga kyakkyawan ladabi.
Anna al-insana idza dalla an rifqatihi.
Shi mutum in ya bace ga ayarinsa, abokan tahiyarsa.
Wa alima annahum yaftishuna alaihi.
Kuma ya tabbatar da cewa za su yi bincike a kansa.
An yajlisa fil makan allazi faqaduhu fihi.
Ya koma ya zauna a cikin wurin da suka rasa shi, daidai wurin sai ya zanna nan wurin.
Wala yantakil minhu.
Kada ya tashi daga nan. In ya tashi ya kama yawo kuma su zo sunan wurin ba su tada shi ba, shi kuma ya je ƙara bacewa tunda bai san hanya ba.
Farubama raja'u falam yajiduhu.
Da yawa suka dawo ba su same shi ba. Qawluhu fanimtu. Tace to wannan ɗan zama da ne kuma cikin dare sai bacci ya ɗauke ni.
Wa kanat kasiratun naumi.
Ta zama yawan bacci.
Lihadasati sinniha.
Saboda ƙarancin shekarunta. In ka lura sannan ba ta shekara 11 ba zuwa 12.
Na'am.
Yarinya ya shekara 11 zuwa 12. A ta ma sanda manzon Allah din yayi wafati ya bata na ya shekara 18. Kaga mu yanzu yan matan mu ma wasu shekara 18 ba a masa aure ba. Ko?
Na'am.
Sadda ma aka rasu aka battan, sannan wasu matan yanzu nan ba a musu aure ba. Kwarai da gaske. Bari yanzu da ake cewa kai masa aure da wuri.
Qawluhu wa kana Safwan qad arrasa.
Shi kuma wani malami yana cewa ana ɗaukar tarbiyyar Turawa, ana cewa kai a yarinya aure sai ta shekara kaza. Ya ce to shi kuma yaro kai mai aure sai ya shekara kaza. Hususan dai matan. Kaga dai yanzu ga ta ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure tana shekara 7, ya tare tana shekara 9. Mu kuma yanzu sai a ce ai in an mata aure tana ai shekara sha kaza ko 14 ko 15 ko 13, kamar an kware ta ne. Ka gane ku? Ai ta kawo wata kabali da badi. Wadda shi wanda ya halitta da wakilin wanda ya aiko wanda ya halitta ga yadda suka yi. Amma kai da baka da wata masaniya, ka gane ku, sai ta dai firasa ce taka. Ko? Shi malamai na kwatanta shi dan adam da Allah ya tashi aiko shi, da Allah ya tashi yawo shi halitto shi, sai turo shi da littafi wanda zai gyara shi. Kuma ka turo wakilin wanda ya san littafin ya zo karanta muku, shine manzon Allah.
Sallallahu
To shi manzon Allah yana da abu guda biyu, guda uku: ko dai Qur'anin ya karanta, ko hadisin sa, ko aikin sa. Duk abin da ya ce muku ga yadda Allah ya ce, magana ta kare. Ko bai ce Allah ya ce ba, in shi ya ce to magana ta kare. Amma ta kuma rasulu fa huzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi bai wuri ci akan son zuciya. Ko kuma aka yi gaban shi ya shiru ya ƙyale. Ko da manzon Allah aka yi aure gaban shi, aka aure yarinya ya shekara kaza, bai ce wannan yarinya za ku mata aure ba, to wannan abun in kai ya zama sunna, in jin labari bai bari ma shi ya aikata ko. To wannan malami yake cewa to wai ita sha'awar da ke tare da yarinya, ta saki yarinya ta tafi makaranta.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا